Tsufa ya kama ta, shekaru sun taho, ta gigice, ta ruɗe. Shi isa kullum take faɗar abubuwa, zancen da take faɗa ita da kanta ta san ba gaskiya take faɗe ba. Kullum ba wanda yake daidai, ke ce kike yin daidai. Kullum ke ce yara sun girma suna so su rinka gaya muku abin da bai dace ba, mu kuma ba ma jin daɗi. Wannan abin ba abin ƙwarai bane, ba abin farin ciki bane, ba abin jin daɗi bane. Gwamna shugaba ne kuma jagora ne. Idan mai girma gwamna ya ce mu tafi mu koma jam'iyyar APC don kare rayuka da dukiyoyin al'umma, don tabbatar da adalci, don tabbatar da canji a cikin canji, don tsaro ya inganta, lafiya ta samu a jihar Kano, me matsala?
To, mai girma SSA Information, Honorable Alhaji Goda, me yake tafa da kai a daidai wannan lokaci?
Da farko ina so in gode wa Rabbul Izzati, in gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Ina so in gode wa al'ummar jihar Kano wanda suke zaune a Kano, wanda suke kishin Kano, wanda suka yadda ba za su yi sharri ko ƙarya ko makirci ko munafunci ba. Wannan abun mu gode musu ne. Ina so in kira da Hajiya Naja'atu, tare da dukkanin girmamawa, babban mace ce ke, muna ganin girmanki, amma abin da kika faɗa akan mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, tare da dukkanin girmamawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya kike.
To, ta faɗa abu da bakinta kuma a ce ta yi ƙarya.
Illa huwa, abin da ta faɗa, tare da dukkanin girmamawa, ƙarya take yi. Domin ranar da aka yi shari'a aka dawo, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, cewa yayi alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode wa Allah, mun gode wa mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Bola Asiwaju Ahmad Tinubu. Amma saboda rashin manufa, saboda kina so ki faɗi wasu abubuwa, duk a baya baki faɗi irin wa'annan maganganun ba. Kuma ina so ki gaya min a wani guri mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ya ce mai girma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso azzalimi ne. Ke dai kike so ki ce wa Kwankwaso azzalimi, kika faɗa masa, amma ba gwamnan Kano Malam Abba Kabiru Yusuf ba.
To, amma a ce mutum ba zai faɗa albarkacin bakinsa.
Ya wajen shekara ki 80 da wani abu a duniya, ba za ki daina ƙarya ba. Wannan zubar da mutuncin jihar Kano ne, zubar da mutuncin mata ne da 'ya'ya da 'yan uwa manya-manya. Ni na ɗauka za ki hankalta, ki tuba, ki ba Allah akan abin da Ibrahim Soja Kantin Kwari ya miki. Ashe ba za ki daina halinki ba. Ki tuba, ki ba Allah. Lokaci ya taho, maimakon ki ɗauki carbi ki ta istighfari kullum, ke ki rinka su baɗaɗe. Wannan abin mu kanmu ba ma jin daɗi. Irin ku manya dattijai, iyayenmu wanda kuka haife mu, kuka jikoki ma da mu, ku zo kuna faɗa ƙarya. Tare da dukkanin girmamawa, ki daina wannan abin da kike yi, ba daidai bane. Kuma abin da kika faɗa, so kike ki gaya wa Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ko ki masa ƙarya, ko kuma ke kina so ki faɗa abin da ba a yi ba, shine kike so ki ko ki zage mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, ko kuma ki faɗa abin da ba a yi ba, shine kike ɗora wa mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf laifi. Bai faɗa ba, bai taɓa faɗa ba, ba mu taɓa ji ba, ba a yi ba, a ina aka yi? In kuma kina da bidiyon da ya